Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mustapha Ahmad. Lallai ni makwabcin Malam Dabo, amma na wuce makwabci, dan uwa ne ma aure na. Alhaji Abubakar Dabo dan uwa ne na jini ma za a ce, don saboda zamantakewan da muka yi har zuwa yau ɗin nan da aka ce babu shi, Allah ya masa rahama. A gaskiya mun yi zaman lafiya, kuma ya yi zaman lafiya da kowa a wannan close ɗin, don ya yi ciyaman namu na close ɗin ma. Game da abubuwan da suka masa yawa ga addinai, lamuran ayyuka a kullum, ya tashi fa'i tashi kullum aikin addini, sai mu ce alhamdulillahi a irin wannan rayuwan, don kowa abun da yake so yake addu'a a cikin wannan farfasawa na ɗaukaka addinin Allah. Kuma malam tun da ya tashi muka same shi har zuwa wannan aikin da malam ya sa a gaba kenan. Malam ba za ka taɓa ji ya yi faɗa da kowa ba, ba za ka ji ya yi magana da kowa ba. Na zo anguwan nan muka zauna tare da malam tun November 1999 har zuwa August na shekarar da ta wuce dai da ɗan ƙauren anguwan. A gaskiya ba wanda malam yake riƙe da ko kuma ya riƙe malam. To sai mu ce Allah Ubangiji ya rahamce shi, ya masa gafara. Kuma muna wa imam, Allah ya bashi haƙurin jimre wannan rashi, don gaskiya mun yi, amma ba kamar imam ɗin wanda aka yi tare kullum yau da gobe, kuma harkan addini yana taimakawa. In imam baya nan shine da kowa ya sani da Malam Julde. To Allah Ubangiji ya masa rahama, ya albarkaci abin da ya bar a baya. Mu kuma mun ga ƙarshen sa, Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, don kuma abin da yake nema ya gama yana hidiman addini ta ƙarshe shi dai Allah ya nuna mana ƙarshen sa a cikin wannan bawan da ya tsamma, don har ya tashi jinyan ya zo estate ɗinmu inda iyalinsa suke ɗaya, sun zo sun ziyarce mu. A dai yana ɓaɓɓasa, sun zo har gida, sun zo har gida sun ziyarce mu kafin yayi wannan tafiya ɗin. Kuma a gaisuwa na hansar kullum yana, har ma wani juma'a ya tura mana gaisuwan juma'an da yake, muka ce a malam ai lafiya ta fara samuwa a gaskiya, don saboda shi ya tura mana gaisuwa yanda ya saba a wannan juma'a duk juma'a. To tabbas na gaya musu a wannan estate namu sun masa addu'a, kuma an tabbatar da matan ma yadda take ɓaɓɓasawa aikin addini da koyar da yara a wurin addu'a. Allah Ubangiji ya ramce shi, ya gafarta masa.